Haka ma in kana da wasu bukatoci na duniya, kasuwancinka ne kake so ya ci gaba, ko mata kake nema, duka annabi ya karantar da mu yadda za ka yi ko? Muna da hadisi daga Asma'u bintu Sakan, wadda ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hataini al-ayataini, ya ce waɗannan ayoyin guda biyu, fa inna fihi ma ismullahi al-azam, cikin su akwai suna Allah mai girma, wanda da ka roƙi Allah da wannan suna Allah ya karɓa maka. Waɗanne ayoyi ne waɗanda in kasuwanci kake yi ka roƙi Allah da su, in ilimi kake nema za ka fita neman ilimi ne, nemi taimakon Allah da su, in aure kake so nemi taimakon Allah da su, duk wata buƙata da ke gare ka ta duniya nemi taimakon Allah da waɗannan sunayen, suna cikin ayoyi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta farko ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ya ce to a cikin wannan ayar ita ce ta farko. Aya ta biyu kuma ita ce aya ta farko a suratu Ali Imran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
To waɗannan ayoyin guda biyu sai ka game suka karanci, cikinsu akwai ismullahi al'azam, wanda da ka roƙi Allah da ka samu. Sai dai mafi yawanci za ka ga ka roƙi Allah baka samu ba ko? To akwai abu ɗaya wanda muke yi, wanda muke mantawa da shi, wanda ke hanawa. Wani abu ka tashi ba in ka roƙi Allah addu'a ka za ta zama ratayi tsakanin sama da ƙasa, ba za ta isa zuwa ga Allah ba. Ɗan abu ne ƙalilan, amma mu je gaba. Haka ma muna da hadisi daga Abu Umama Al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ismullahi al'azam allazi iza du'iya bihi ajaba fi suwarin salasin. Yace cikin surori uku nan ne sunan nan na Allah yake, wanda idan an roƙi Allah da shi Allah zai karɓa. Annabi ya ce Al-Baqara wa Ali Imran wa Taha. Ya ce waɗanga surorin uku nan suna Allah yake, wanda da ka roƙi Allah da Allah ya karɓa. Ɗaya daga cikin marwaitan hadisin wanda ake kira Alƙasim Abu Abdurrahman ya ce falta mastuhani dai ne talalaben waɗannan ayoyin cikin waɗanga surorin, fawajattuha sai na same su fi suratul Baqara, a suratul Baqara sai na samu ayatul kursi. Wa fi surati Ali Imran ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai na samu aya farko. Wa fi surati Taha ya ce a surati Taha kuma sai na samu wata aya wa anatil wujuh.
Wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma.
Sai na sami wannan sunan na Allah a cikin waɗannan ayoyin guda uku. Wannan hadisi Imamu Ibn Majah zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3856. Haka ma sauran malamai daban-daban kamar Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 7758 da hadisi na 7925. Sannan yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 746. Sai dai Alhafiz Ibn Hajarin al-Asqalani yana faɗi a littafin Fathul Bari, juz'in farko, shafi na 225, ya ce babu shakka wannan bayyana ayoyin da cewa Ayatul Kursi da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum da wa'anatil wujuh, ya ce wannan ijtihadi ne, ra'ayi ne na Alqasim Abu Abdurrahman, ba annabi ya faɗi haka ba. To sai dai muna da hadisi annabi wanda ya bayyana muna Ayatul Kursi da kuma aya ta farko daga suratu Ali Imran, ko? Don haka idan ka riƙi waɗannan ayoyin, akwai wasu ladubba waɗanda za ka ƙara da su. Sannan akwai wani mabuɗi da annabi ya nunar da mu cewa mukan mance da shi. Ma dama ka yi roƙo baka buɗe da wannan, baka sa wannan mabuɗin ba, to roƙon ba zai isa zuwa ga Allah ba. Ko ba wani abu ne mai yawa ba, amma ko mukan yawaita mancewa da shi. Don shi na za a baka addu'a sai ka ga bata yi ba, ko? Da za ka haɗa da wannan mabuɗin, yanzu in faɗa maka ayoyin da za ka karanta nan gurin ga in ka karanta su sai dai mu yi ta lalabi ba mu ganka ba. Wallahi sai dai mu yi ta lalabi ba mu ganka ba. Muna da hadisai da ke tabbatar da haka. ‘Yan bandit sun taho ko? Ko barayi akan hanya sun tara hanya, ka rasa yadda za ka yi, ka tsinko su, to da ka karanta wallahi za su zo gabanka suna lalabi ba su ganka ba. Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq ta karantar da mu wani hadisi cewa Al'aura Ummu Jamil, matar Abu Lahab, lokacin da aka saukar da ayoyin nan inda Allah ke zargin mijinta, tabbat yada abi lahabin wa tab.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
To lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin sai ta hasala, sai ta ɗauko makami ta nufato annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na zaune tare da Abubakar a Siddiqul Akbar. Annabi na zaune da Abubakar a cikin masallaci. Falamma ra'aha Abubakarin, lokacin da Abubakar ya gane ta, ƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, laqad aqbalat wa ana akhafu an taraka. Yace ga ta nan fa ta fuskanto, ina kuma jin tsoron ta ganka, ka san hatsabibiyar mace ce. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inna halan tarani, ya ce ai ba za ta ganni ba. Wa qara'a qur'ani, ya karanta wasu ayoyi a cikin Qur'ani, fa utusima bihi, aka tsare annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayoyin. Wannan matan ta zo ta duba, bata ga manzon Allah ba, ta ga Abubakar zaune. Ta ce ya Ababakarin, ta ce ukhbirtu anna sahibaka hajani, an ban labari cewa abokinka ya nemi ni zambo da habaici. Sai Abubakar ya ce a wallahi bai miki zambo ba, ki yi haƙuri ki koma dai.
Ga annabi gabanta, annabi na dariya, amma ko ba ta ganin annabi. Fawallat wa hiya taqulu, sai ta juya tana cewa qad alimat quraishun.